Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku ci gaba da bayani da muke yi muku akan sassan jikin kainuwa da kuma amfanin su. A inda a shirinmu da ya gabata muka yi bayani akan ɗanyen ganyenta da kuma yadda za a yi amfani da shi da kuma warakar da za a iya samu daga yin amfanin da shi. To yau kuma insha Allahu za mu yi bayani ne akan jijiyarta, wato saiwar ainihin ita kainuwar da kuma fa'idarta a jikin ɗan adam. Saiwar kainuwa dai ana iya amfani da ita wajen samun waraka na daga cututtukan kumburi a jikin mutum, ko gaɓɓanka sun kunkumbura ko a jikinka wasu sassa sun kunkumbura, kuma an yi magani an yi magani an rasa, to ana iya amfani da ainihin saiwar ita kainuwa ɗin wajen samun waraka daga cututtukan kumburi a jikin ɗan adam. Sannan kuma tana taimakawa wajen kwararar, wato wajen gudanar fitsari cikin sauƙi. Idan mutum yana samun matsala wajen yin fitsari, to idan yana amfani da musamman da kakkiyar saiwar ita ainihin kainuwar, to insha Allahu zai samu waraka daga wannan cututtuka guda biyu, wato cututtukan kumburi da kuma cuta da ta shafi ainihin gudanar fitsari daga ainihin mafitsarar ɗan adam. To masu sauraro, anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu a taƙaice, da fatan za a rinka ainihin gwadawa, kuma muna fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu kuma kuna samun dacewa. Allah ya sa haka, amin. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen mu na gaba, mun gode. A inda kuma za mu kawo muku bayani da dangane da ainihin dakakken, wato dakakken ganyen kainuwa, yadda ake amfani da shi wajen magance ainihin cutar basir da kuma ƙuraje na jiki. Wasalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirin namu na gaba, mun gode.